Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Kwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Tsakanin junan mamarki da soyayya.
Kai kira san babu jira, zana taho kar in makara. Tuntuni ka san kai na ke jira. Akan ka san ba na tsoron magana, ko a ina kai zan nuna. Sa auren mu cikin kwana 9. Za mu kasance ango amarya. Suna linzami kai zana cewa din din dalin.
Ko nai nisa kika yau kira zana dawo baya. Kula da kaya ya fi cigiya. Tun asali na kekin sani ba na san mai karya. Domin ɗabi'un sa ba tarbiyya. Zo mu sharawa kin ji sabuwa. Ni da ke karki nuna gajiya.
Ga sabo mai zane yau da tsawo, tsawo, kyan hali jikin kama ya taho, taho. Mai kyashi a kira shi baho, baho. Wani ganin kaza za ta iya da shaho, shaho. Na san ka ba abin da kake so in ba ni ba, ni ba. In ka tashi da safe zan ce maka morning, morning.
Ni ba kwata-kwata ban ɗauki magana da yarinyar nan ta zo da shi da muhimmanci ba. Kamar yadda baba ya bar mana wasiya da mu kula da ita, ina ganin bai kamata a ce mun bata ta ɗauko ta kawo mana wani ɗan iska a matsayin wanda za ta aura ba.
Ni kaina na yi mata tambayoyi akan ko shi waye, amma babu wata gamsasshiyar amsa da ta bani. Shi yasa gaba ɗaya na ci abin sam bai kwanta min a rai ba.
To ai ni ina ganin mai mata uzuri tunda ta ce yau za ta kawo shi gidan nan. Mu yi haƙuri idan ya zo Sai mu ga wane ne shi.
Salamu alaikum. Da Adnan ɗin ya ƙarusa.
Salamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Adnan, kawo na kina. Ɗan uwan babanmu da babban wanmu da sista na can. Da sai su yi.
Barka da yamma.
Adnan, ba mu labarinka, menene tarihinka?
To, ni dai ba mutumin garin nan ba ne asali na. Zuwa na yi. Amma kuma gidan da na zauna sai suka ɗauke ni tamkar su suka haife ni, kuma za su iya komai ma, duk abin da nake buƙata sai mun za su iya mu.
Adnan, ka yi karatu ne?
Eh to gaskiya ban yi karatun boko ba, amma dai na yi na Muhammadiyya daidai gwargwado, sai kuma kasuwanci ne da nake yi.
A ina kake kasuwancin?
Akwai wani shago a nan babban layi kafin ka karyo kwana, wannan supermarket din, a nan nake aiki da nake kasuwanci a nan. To kuma daga baya dai da suka rage ma'aikata sai suka sallame ni.
To, Mala Adnan, Aziza ta nuna cewa kai ne take so ta aura. Wani tanadi kai mata domin ka ba ta wadatacciyar rayuwa?
Gaskiya na yi tanadi, zan kula da ita yadda ya kamata. Eh, za ta kasance cikin farin ciki in Allah yadda.
To shikenan, ku je za mu yi shawara.
Wato sai yanzu ne da cewa wannan yarinyar ba ta da hankali ko kaɗan. Yanzu irin mutumin da za ta kawo wannan gida kenan, duba da kima da girma da mutunci na wannan gidan, ce ta kawo a mazaunin wanda za ta aura.
Ai wallahi mutukar ta dage ta ce sai ta auri wannan mutumin ko, to ni kan ba da yawuna ba. Saboda gaba ɗaya ni fa mutumin nan kallo ɗaya ne masa na ji na tsane shi. Akan me? Ha.
Babu damuwa. Bari ta raka shi ta dawo. Aziza, saboda kin ga baba ba shi da rai shine zaki kawo mana wannan yaron wanda ba shi da wani sanannen asali ki ce shi zaki aura. Wannan shine irin biyayyar da ya kamata a ce kin yi mana a matsayin mu da baba ya ce mu kula da ke, ya ba mu amanar kulawa da ke. Eh?
Yaya, na ga samu da rashi duk na Allah ne. Kuma bai kamata saboda wannan abun, saboda kawai mutum ba shi da arziki shikenan ba za mu iya kulla wata alaka da shi ba. Mu da Allah ya hore mana, ƙoƙarinmu ne ba mu.
Ke Aziza, wace irin maganar banza ce wannan? Shin mun kira ki ne don ki mana rashin kunya? Mun kira ki ne don a yi miki nasiha, a baki shawara. Idan kin ɗauka ke za ki ji daɗi, idan kuma ki je ke kika sani.
Kawu, in dai magana Adnan ne ku fa yi haƙuri. Ban ga dalili saboda kawai mutum ba shi da arziki shikenan ba zan iya kulla wata alaka da shi ba. Kuma ba zan iya in guje shi saboda kawai ba shi da shi ba.
Ke dakata, ya ishe ki. Kina ji ko? Mutum ne kin kawo mana shi wanda kike so. Mu kuma bai mana ba, ba ma son shi. Idan auren kike so, ki je ki nemo mutum mai cikakkiyar kamala ki kawo shi, amma ba wannan mutumin dan tasha ba ki kawo shi ki ce wai shi kike so ki aura.
To ai na ga kamar ba tare da ke zai zauna ba. Ni na gani ni ce ina so. Ban ga dalilin da zai sa wannan magana za ta zama matsala a wurin ku ba.
To shikenan, shikenan. Yanzu dai kina son sa?
Eh.
Kuma kin aminta za ki aure shi?
Eh.
To ki sani akwai sharaɗi. Duk abin da ya biyo baka da ki neme mu.
To. Ba ma wani abin da zai biyo baya.
Baba, baba dan Allah kar ka biye mata. Ba fa za ta aure shi ba fa, dan ba za ta aure shi ba. Saboda gaba ɗaya na fuskanci wannan yarinya ba ta da hankali.
Gaskiya ne. Wannan shi yasa Bahaushe ke cewa ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Mu dai Allah ya gani mun fita hakinki. Kuma mun gaya miki duk wata iya gaskiya da za mu gaya miki.
Kawo, ba ma abin da zai faru.
Ki ce turo. Ya turo magabatansa.
Ina ganin ya kamata mu je.
Ba komai insha Allah. Ko? Kada wannan abun da yake faruwa ya dame ka, saboda ni dai bai dame ni ba.
Amma bai kamata in wanke suna ba, bayan za su riƙa kai min irin wannan kallon.
Ka yi haƙuri.
Kawai saboda matsayin da nake ciki. Sai su kalle ni su dinga min irin wannan kallon.
To ai ni nake son ni zan zauna da kai ba su ba.
Bai dace. A bari.
A zauka lafiya.
Gaskiya soyayya ba ta da muhalli a gidan nan. Yanzu kawai saboda ina talaka shine za a dinga min wannan kallon na kaskanci.
Ka yi haƙuri.
Har tsaki ba ta yi.
Ni nake son ka fa, kuma ni zan zauna da kai ba wai su ba.
Haka ne kuma?
To shine ai.
Ni kuma saboda wannan soyayya da kika nuna min, ina tabbatar miki da cewa idan muka yi aure zan maida miki da ninkin ba ninkin wannan soyayya, za ki ga sakayya.
Insha Allah. Na gode sosai. Yanzu saura kawai ka turo magabatanka.
Ba da.
Kamar yadda kowa ya sani, bayan rasuwar babanmu, gaba ɗaya dukkanin dukiyar ki tana hannuna Aziza, kuma na ɗauka wa kaina alkawari cewa zan mallaka miki, ko kuma in ce zan tara 'yan uwa na faɗa musu abubuwan da kika mallaka a lokacin da kika yi aure, da filaye da kuɗaɗen da kike da shi. Bayan da aka raba gado, abin da kika mallaka kin samu zunzurutun kuɗi naira miliyan 52, da gidaje guda uku, da filaye guda biyu, da kuma motocin hawa guda biyu. Duka waɗannan kuɗaɗe da takaddun na filayen gasu suna hannuna. Tunda yanzu kin yi aure, Allah ya sa kin mallaki hankalin kanki, dukkan abin da kike buƙata ki sanar da ni. Insha Allahu zan baki abin da kike buƙata.
Yanzu Adnan din ya sami yanda yake so. Kin ga shikenan, duk lokacin da talaucinsa ya motsa mishi sai ya dinga turo ki gida, ke kuma kina amsa masa kuɗin kashewa. Kin ga kafin nan da wani lokaci shikenan kuɗin sun ƙare.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aziza?
Na?
Ke ce gidan namu yau da wuri haka, ya aka yi?
Eh wallahi. Wallahi gurin ka na zo yaya.
To, kin sani ne yanzu matsalar shi ne na shirya zan fita. Abinda za a yi ki shige cikin gida, idan na je na gama an na dawo, in ya so sai in saurare ki sai mu magana.
Dan Allah yaya ka yi haƙuri. Wani uzuri ne kawo ni na gaggawa, dan Allah ka bani 'yan mintuna.
To, bismillah mu je. Ya aka yi?
Ya maganan kuɗi ne. Ina da buƙatan kuɗi.
Kuɗi har nawa?
Miliyan 20.
Miliyan 20 me zaki da su?
Ya na gaya maka kwanakin baya ina son in fara business. To lokacin ne yayi kuma ina da buƙatan kuɗin ne.
To banda abinki, kin san dai ba zan ajiye kuɗi naira miliyan 20 a gida ba. Abin da za mu yi shine za mu fita tare. Idan na je na gama abin da zan yi sai mu je mu biya banki, sai ki sa hannu a takarda sai in baki. Amma kin tabbata cewa business nan zaki ba lalata kuɗin nan zaki ba?
Ya ba lalata kuɗin zan yi ba, business zan yi da gaske.
Anyway, it's your money. Mu je sai ki sa ta hannu a takarda sai a baki.
Ga miliyan 20 kamar yadda ya buƙata, ka kai masa.
Ban taɓa tunanin cewa zai baki wannan kuɗin cikin laluma ba. Na ɗauka sai ya tara 'yan uwanku gaba ɗaya ya yi tijara sannan ya bayar.
Ni ma haka na yi tsammani, amma ina zuwa ina faɗa masa sai ya ce mu wuce banki. Ina zuwa kuma ya bani, ai dama kuɗi na ne.
Ɗauko min wayata cikin ɗaki in kira wannan banza jiyan da yake mu je mu kai mai wannan kuɗin.
Na san cewa ƙarya take, ba business za ta yi da kuɗin ba. Saboda haka ina so a bi diddigin dukkan motsin da za ta yi domin a gano haƙiƙanin abin da za ta yi da kuɗin.
Kar ka damu, Alhaji Aminu. Kuma daga yadda ka bani wannan labarin, tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin wannan lamarin. Amma koma menene, za mu bincike mu gano wani sirri suke ƙoƙarin ɓoyewa.
To madalla. To Allah ya yi ƙoƙari, saboda a gaskiya ba na so waɗannan kuɗaɗe su salwanta.
Na fahimce ka. Duk inda kuɗin nan suka shiga, insha Allahu za su fito. Alhaji Aminu, saboda muhimmancin kes ɗin nan ma, ni da kaina zan jagorance shi. Wannan al'amarin na ƙanwaka akwai wata turka-turka a cikinsa. Ko menene, za mu yi aikinmu kuma insha Allahu za mu binciko gaskiyar lamarin.
To na gode.
Ba komai. Koma menene, zan ci gaba da updating ɗinka akan abin da ake ciki insha Allah.
To madalla. A gode.
Ai na ɗauka da kun canja shawara ne, dan har na fara tunanin in kira Sanata Mahmud in gaya masa wanda ya kashe masa akuyarsa.
Ga kuɗaɗen nan mun kawo ma. Amma ka bani mamaki. Yadda muke da kai ban taɓa tunanin cewa zaka sa rayuwata da ta matata a cikin wannan tashin hankali ba.
Kakka ga laifina abokina, kuɗi fa aka ce. Farashin da Sanata Mahmud ya saka akan wanda ya kashe masa akuya farashi ne mai ɗimbin yawa wanda zai iya tsallake duk wasu jin daɗi na rayuwa. Shi yasa ni ma na neme ku in ji idan za ku iya biya sai in saida muku da labari na. Ai ba laifina ba ne.
Amma ka sani daga yau sai yau ba ni ba kai har abada.
To banda abinka, ni da ma zan bar ƙasar gaba ɗayan tsallake in baka kai da kyakkyawa amaryarka ku ci gaba da sharholiyarku ku ji daɗin duniyarku.
Zargi tabbas ƙanwarka ba kasuwanci take da wannan kuɗin ba. Akwai wani ɓoyayyen al'amari da ta ƙi gaya maka. Amma Alhaji Aminu, ba zan ce maka komai a yanzu ba sai mun gama kammala bincikenmu. Idan muka gama zan sanar da kai koma menene.
Ni dai abin da nake so, inspector, shine ko ma wane ne yake ƙoƙarin ya raba ta da dukiyarta, ai ƙoƙari a bankaɗo shi, domin haƙƙinmu ne ni da kai mu yi ƙoƙari mu taimake ta domin kada dukiyarta ta salwanta.
Kar ka damu, insha Allahu za mu kama koma wane ne hannu dumu-dumu. Akwai abin da nake zargi.
Amma ba zan gaya maka komai ba a yanzu kamar yadda na gaya maka a farko. Muna nan dai muna kan bincike. Da zarar mun kammala bincike, mun haɗa komai, za ka ji koma menene.
Ina Adnan, tsakanin a speaker ina son mu yi magana.
Na saka ka speaker, ina sauraron ka.
Magana mana akan akuyar da kuka kaɗe.
Wace akuya kuma bayan kuɗin da muka ɗauka maka baka?
Kun san kuɗin farashin awaki ya tashi a kasuwa. Abin nufi kuɗin da kuka bani yayi kaɗan. Kuma kun san cewar ko da Sanata Mahmud na je na samu da wannan maganar zai bani miliyan 20 sabon farashi.
Mun riga mun baka abin da zan baka, ba za mu iya ƙara baka wani kuɗi ba.
Na san babu wani abu da za ka rasa idan har na sanarwa da 'yan sanda wannan maganar. To amma abin dubawa shine kyakkyawar matarka ita ce za ta rasa abubuwa da yawa.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin. To amma kafin ka fara tunanin kashe makiyinka, ka fara tunanin irin makaman da ya tanada. Ko ka ɗauka hakan nan nake a kwance kawai.
Mun riga mun baka kuɗin zan baka, ba za mu ƙara ma komai ba.
Ba kai za ka gaya min haka ba Adnan. Na san matarka tana da duk kan abin da na nema fiye da abin da ma na nema in dai kuɗi ne. Don haka ku sani nan da awa 2 idan har ban ji kyakkyawan labari ba ko albishir, motar polis ita za ta yi muku sallama a ƙofar gida.
You are under arrest.
Gobe idan Allah ya kai mu da safe, zan je in ɗauki miliyan 10 nan, mu zo mu ba wa Mudassir.
Na ci alwashin sai na kashe shi, ko da ko wannan shine abin ƙarshe da zan yi a rayuwata.
Alhakin kisan guda nawa za mu aikata? Mu ji da alhakin farko mana tukunna. Ba zan ƙara barinka ka je ka yi kisan kai don miliyan 10. Haba Adnan.
To ai kisan ne cancanci Mudassir. Haba.
Ni ina ganin ko alhakin yaron nan ne yake bin mu. Da mun tsaya tun farko da wannan abubuwan suka faru, wallahi duk waɗannan abubuwan ba za su dagule mana ba.
Kinga ya ce mu bashi miliyan 20 a karo na farko an bashi. Yanzu kuma ya sake dawowa yana son mu bashi miliyan 10. Ba kya tunanin idan aka ci gaba da bashi kuɗi Gaba ɗaya zai talauta mana da ɗan lokaci kaɗan.
Mu bashi miliyan 10 a matsayin kuɗin ƙarshe da za mu iya bashi. Mu tabbatar da cewa ba zai ƙara dawowa ya tambayi wani kuɗi ba. Mu bashi kawai ya rufa mana asiri.
Kamar yadda na ce ku zo, ina so ne ku kasance kun zama yi mun shaida. Ga miliyan 10 Aziza ta ce in ƙara mata. Saboda haka idan aka hada da naira miliyan 20 da kika karɓa, ya kama naira miliyan 30 kenan. Haka ne ko?
Kawu, business ne. Kuma kuɗin da na karɓa a hannun yaya ba su isa ba, shi yasa nake son ƙara. Ba wani abu ba ne ba, na ga kana mun kallon abu.
Yanzu ke Aziza, dan ubanki ki ɗauki kuɗi naira miliyan 20 kuma ki da a ƙara miki miliyan 10? Me kike da kuɗi?
Business ne, kawu. Kuma insha Allah za a yi daidai.
To bari in gaya miki, wallahi wallahi idan kika sake kika lalata kuɗaɗen nan, ni da ke ne.
Babu maganar lalatawa insha Allah. Babu komai.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara. In dai kuma auren ɗan tasha abin yi ne, a yi dai mu gani.
Wai ke me yake damun ki ne, Maryam? Babu fa ruwan mijina, kina ɗauka alhakin shi ne fa a banza. Babu ruwan shi a cikin sabgar kuɗi na. Ya tsaya a matsayin shi, kuɗi na kuma ni nake da buƙata, kuma ni nake so na yi business, ba wani ba wani ba.
Shikenan. Ki ɗauki kuɗin ki je.
Oh. Ah. Ku yi haƙuri, na ba ku wahala ko? Na canja gurin karɓar kuɗi. Ba don komai ba saboda in fita daga cikin tarkonku.
Ga kuɗin nan mun kawo ma, amma kaka sake tunanin cewa bayan wannan za mu sake baka wani kuɗin.
Ai ba laifina ba ne. Farashin awaki ne kullum ƙara hawa sama, ya ƙara sama, sama yake yi. Kuma ka sani, da akuyar nan da kuka taka inda har yanzu tana raye, da fa yanzu ta haifi kamar 'ya'ya uku. Kaga duk ɗan akuya ɗaya a ciki zai iya kaiwa miliyan 10. Wannan da kuke gani, yaro na ne. Na kuma zo da shi nan domin na san babu komai a cikin zuciyarka sai illa ka kashe ni. To sai na ƙara kai na tsaro. Duk da na san ko da ni kaɗai na zo ba abin da za ka iya.
Ka ji tsoro, inda ka isa ka zo kai kaɗai mana, ko da ke ba damuwa. In kere na yawo zabo na yawo, wata ran za a haɗu.
Wani zaɓen, wani kere kuma, ai ba za su taɓa haɗuwa ba. Sai dai ko da za su haɗu ma watakila sai can nesa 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 can.
Ban taɓa sanin cewa kai tsinanni ba ne azzalumi.
To yanzu akwai azzalumin da ya kai ka ka iya take mai rai kamar akuya, ka batta, ka gudu. Good.
Sorry, ka ji ne maka kiran gaggawa ko? Wato abin da sa ka ji ne maka wannan kiran gaggawar, ina so in tabbatar maka da cewa na gama haɗa duk abin da nake buƙata haɗawa akan wannan kes ɗin na ƙanwarka. Na bi diddigin kes ɗin ta hanyar bin sawu Da kuma naɗa wasu maganganu da ake yi tsakanin Adnan mijin Aziza da waɗansu mutane a waya. A wannan binciken da na ringa yi, na gano cewa Aziza da mijinta Adnan sun aikata wani laifi ne da ba sa son kowa ya sani. Unfortunately, sai aka samu wani mutum mai suna Mudassir ya sani. Shi wannan bawan Allah Mudassir shi ne yake ƙoƙarin blackmailing ɗinsu. Amma in har ba sa son asirinsa ya tonu, to sai sun ba shi kuɗi. Kenan kuɗin duk da take karɓa, Mudassir ɗin ne yake karɓa a matsayin toshiyar baki don kar ya tona musu asiri.
Wato shi Mudassir suna ba shi kuɗi ne domin ya rufa musu asiri kenan.
Da farko ni ma haka na zata, amma da bincike ya nisa sai na gane ba haka ba ne, wanda kai kanka idan na gaya maka za ka yi mamaki.
Me kenan?
Mudassir shi ake ba kuɗi, amma ba kuɗinsa ba ne. Adnan yake wa aiki. Yeah, don't be shocked. Adnan shi ne mutumin da ya kitsa wannan makircin tun farko, kuma plan ɗinsa shi ne ya bi duk hanyar da ya san zai raba Aziza da dukiyarta ta koma gurinsa.
Ka gani? Tun da na auri yarinyar nan, na lura da wani abu ɗaya, ƴan uwanta sun kasa sun tsare sun hana ni sakewa. Sun ƙi yadda ma ta saka min komai. Shine na zauna na shirya wani plan. Ka riga ka santa wannan fannin. Ina ganin wannan hanya za a bi kawai in samu abin da nake so da gurinta.
Haka ne, na san kwanyarka tana ja sosai. Bara amma wannan deal ɗin ka san sai an tsaya an nutsu. Amma da wasu abubuwa ka dogara ne?
Na dogara da abubuwa guda biyu wanda nake tunanin cewa su ne hanyoyin da zan ban samu abin da nake so. Na farko, Aziza bata iya mota ba. Na biyu kuma na san cewa matsoraciya ce. Ƙwarai kuwa.
Ba kyau.
A ya san bata iya mota ba kuma tana tsoron tuƙi. Ya dage akan lallai sai ya koya mata mota. Ya uzura mata har ta amince. A dalilin haka suka fita zai koya mata mota. A fita wurin koyar da motar ne suka haɗu da ɗan gidan Sanata Mahmud da safe ya fito motsa jiki suka kaɗe shi.
To, in dai har misali Adnan shi yake koya mata mota a lokacin, ba zai yiwu a ce shi ne ya kaɗe shi ba. Kenan ita Aziza ita ta kaɗe shi saboda ita ce direba.
To, a zahirance haka ne, a kuma tunaninka haka ne, da kuma duk wanda ya ji labari aka ce koyar mota ake, za a yi tunanin wanda ake koya motar shi abin da aka yi. A bincikenmu mun ji har gidan waya inda muka samu kundin ajiye maganganun mutane, muka samu maganganun da shi Adnan yake yi da wasu. A ciki muka fahimci abin da yake magana shi ne yake tuƙa motar ya kaɗe yaron, ba ita Aziza ba.
Ka gudanar da aikin yadda ya kamata, abokina, aikin ya fara tafiya daidai.
Ai kai zan jinjinawa. Dan da lokacin da Aziza ta kaɗe yaron nan, da yaron nan ya rayu. Duk plan ɗin ya lalace.
To ai wannan shine dalilin da ya sa ka ga lokacin da aka zo haɗarin na sa hannuna na juya steering ɗin. Eh, ban bari ta kaɗe shi da kanta.
A yake ne? Kinga,
Shiga mota mu tafi.
Ina za mu je?
Mu tafi mana.
Ta yaya za mu tafi mu bashi a haka?
To me zai mai za mu yi mai?
Irin rashin imani
Kinga ya mutu, ba abin da za mu yi mishi. Shiga mota mu tafi. Kinga ko da mun tsaya ba abin da za mu iya mishi dan ya riga ya mutu. Ai mutuniyar a tsorace take, ta ɗauka cewa ita ta kashe yaran.
Oh yes.
Saura magana kuɗi.
Oh yes. Oh yes.
Yanzu wato kenan idan suka kai mishi kuɗi, sai shi Adnan ɗin ya sake komawa wajen Mudassir ɗin ya karɓo kuɗin, tunda dama kace shi yake wa aiki ko?
Kwarai kuwa, duk kuɗaɗen da Mudassir ya karɓa suna hannun Adnan. Kuɗin da aka bashi ma a yau ɗin nan, Adnan yana kan hanyar zuwa ya karɓi kasansa.
To inspector, me muke jira? Ya kamata mu kama shi tunda muna da isassun hujjoji a kansa a hannunmu yanzu.
Alhaji Aminu, idan kana so ka kafa matarsa hujja, za mu iya, domin ta ga zahiri da idanta.
Lalle Adnan ya cika tantiri.
Aikinka ya yi kyau Mudassir, ka yi kome ba tare da an samu mishkila ba.
Shi yasa muke ta jiran ka tun ɗazu ka zo ka sallame mu ai.
Gaskiya daɗina da kai riƙon amana. Na ɗauka cewa idan ka samu waɗannan kuɗaɗen zan neme ka rasa, za ka ha'ince ni ka gudu da su. Amma sai ka ci ka riƙe amana. Ka kyauta.
Idan na yi haka, ai na zama sakarai kenan. Bayan na san cewa za ka yi ta bin diddigi na, in dai ina raye, duk inda na shiga a duniya sai ka bi ni ka kuma kashe ni. Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Wasa kake yi Mudassir, ai na san ba za ka ci amana ta ba, ko kuwa?
Idan har miji zai iya cin amanan matarsa, me zai hana abokin ya ci amanan abokinsa? Ba zan kashe ka da hannuna ba, saboda mun daɗe muna tare da kai. Tramol, ku kashe min shi.
Sanin cewa kuɗi shegu ne. Miliyan 10 za ta iya sa ka juya baya lokaci guda. Wannan shine dalilin da ya sa na sai yaranka. Na sa kuɗi masu yawa na sai yaranka da kake tunanin cewa kai suke wa aiki. Baka san ni suke wa aiki ba. Kuma da bindigogin kansa.
Ha? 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 Dan Allah, dan annabi, kai haƙuri, ka gafarce ni. Wallahi kai ma ka san ba zan iya kashe ka ba. Kawai na yi ne don in gwada ka fa. Dan annabi, adina.
Ana wasa da komai, amma ba a wasa da haɗa Mamman mutum. Kashe shi.
Don't move, Adnan. Ina shauran waɗanda kuke tare da su?
Suna ciki.
Samako.
Kar wanda ya yi motsi a cikinku. A shirye muke mu harbi duk wanda ya nemi ya mana gardama.
Dama ba sona kake yi ba, ashe kai ba masoyina ba ne ba. Dama duk zaman da na yi da kai, kana nema ka samu sa'ata ne ka ga bayana. Gaskiya ka bani kunya, Adnan.
Lokacin da na dage cewar ba zan baki shi ba saboda bai cancanta da ke ba, ai ƙaryata ne kika yi. Yanzu ga abin da taurin kan ke jawo mana.
Ina kuɗin da ka karɓa a hannun Aziza?
Suna nan, suna banki. Wallahi ban taɓa su ba.
Good. Good. Mu je office.
Oya, let's go. Muje. Oya, kai kala. Let's go. Muje. Muje mana.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singi-singin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!